Eh?
Ibrahim Isa.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 19.
Daga ina ka fito?
Daga Hayin Gada, unguwan Fulani Binigila.
Menene sana'arka?
Muna aiki da babana, muna fakin na nafe.
Ya aka yi jami'an Operation Farauta suka kama ka?
Mun je hira ne a kan dutse, mun je shan wiwi.
Kun je?
Shan wiwi a saman wani dutse a unguwa can. Mun je muna shan wiwi, shine sai suka zo suka same mu. Sai aka fara, sai kowa ya watse da gudu, shine ni ma na gangara da gudu, dama ko wani gida a ƙasan inda muke, a ƙasan ghetto inda ake shan wiwi. Shine sai na shiga gidan da gudu.
Gidan waye ne?
Ga yara biyu, ko wasu yara biyu a cikin a gidan su, yaran su ne.
Menene alaƙanka da yaran?
Ban da alaƙan komai da su.
Amma ka san su?
Na san su.
Ya aka yi ka san su?
Muna haɗuwa da su a ghetto filin shan wiwi.
Kuna haɗuwa da su a filin shan wiwi.
Eh.
Me da me Operation Farauta suka kama a hannunka?
Wannan letan ne kawai da padlock.
Wani leta?
Abun da suka kama a jikina kenan ga ko Ban san ina aka same shi ba gawo, amma wannan bindigan kan da muke fitowa daga Dama a gidan yaran da na shiga gidan su yaran nan ne to amma
Wannan bindigan fa? Ka natsu ka yi magana mana. Ɗauke, ɗauke bindigan ɗin mu gani.
Allah oga, ban san ya ake riƙe shi ba.
Ka ɗauke shi mana.
Oga, dan Allah taimaka min oga.
To ba da shi aka kama ka ba?
Ba da shi ba ne, ba a jikina aka kama ba
A ina aka same shi?
A ƙasa, a ƙasa, a tsakiyar gidan yaran da aka samu.
A ƙasa?
Eh, wasu kuma ban bi ta filin da aka samu bindigan ba wani na
Amma ka ce yaran kuna shan wiwi tare.
Eh, muna, baba, muna shan, muna haɗuwa da su a ghetto da inda su karɓa kayan gidan sai su haura ɗaki.
A ina ne ghetto?
A gindin tsamiya.
Me ake yi a ghetto?
Shan wiwi.
To ba shine kuna haɗuwa wurin shan wiwi ba?
Eh, sun karɓa abu sai su haura ɗaki.
Yanzu fa duk kukan da kake ba hawaye ba komai, kana ta Menene to?
Ba kuka ba ne ga Gaskiya nake ga.
An samu bindiga a hannunka yadda ake zargin ka.
Ba Samu bindiga, in an samu bindiga a guna, Allah ya tsine min, ko Kur'ani dan dafa ko Bible dan dafa oga. Wallahi ba samu bindiga a hannuna ba oga. Ikon Allah ku ya haƙuri oga, ga yara biyun da a gidansu aka samu abun nan.
To yanzu me ake maka kake tafiya?
Wallahi oga, ga yara biyun nan da aka samu a gidan, a kusa da ƙofar ɗakin su aka samu.
Ta yaya za ka wanke kanka dangane da zargin da ake cewa wannan bindigan ba naka ba ne?
Wallahi ba na ba ne ofisa, ko ni shaidan wannan ba ma masina ne, ba wanda ya taɓa jina da
Amma yaran an kama su da bindigan ne?
Ba a jikina aka kama ba komai ba, amma gawa a gefen ɗakin su aka samu bindigan.
A gefen ɗakin su?
Eh.
Kai me kai ka gefen ɗakin?
Lokacin gawa bin da gura shi kana faɗi a gidan ne sai suka kama ni.
Da aka zo kama ka kuma sai aka ga bindiga a wurin?
A'a, ba wai da aka zo kama ni ba, a gaba kada bayan sun kama ni ba da filin da aka samu bindigan nan na bi baya gawo. Da dama ƙofa biyu ne ta sani can da shiga. Sai suka kama ni, to muna haurawa ne sai muka zo ta filin ɗaki, dama kada gidan kashi kashi ne, ɗaki ɗaki kashi kashi ne, sai muka zo ta filin ɗakin gayu kenan da mu wuce, ko wani bola dama a gefe da sama. Sai na kalla ofisa ina baya dai ni kan, sai na kalla tsunguna ɗauki abu, sai ya ce pistol, sai ya ce wallahi oga ban san abun nan da kuma ba, sai ya ce na waye, sai na ce ban san na waye ba ne oga.
Kana nufin yanzu wannan bindigan baka san na waye ba kenan?
Wallahi ban sani ba oga, ban san komai game da wannan ba, ni dai ga abun da aka kama ni da shi wannan, ko kashe ni da a yi ne, wallahi wannan abun da aka kama ni da shi ofisa. Ko me da amin, ko me da ko raina da a cire ofisa, wallahi ga abun da aka kama ni da shi. Ban san da wannan ba, wallahi ban sani ba, ban san da shi ba, ban san da shi ba, kawai a
Amma me ya faru kafanka duk ka gugurje haka?
Eh, a kan dutse ne kawo na faffaɗi ne.
Ka faffaɗi?
Eh.
Me yasa ka faffaɗi?
Gudu.
Kana gudu?
Eh.
Ha, to da aka zo wurinka ka san kana da gaskiya, me yasa ka gudu?
Gawo ko wannan abun ma dole mu ya gudu, abun nan ne a jikina shi.
Ka san abun bai da kyau kenan?
Da wiwi a gona bai da kyau.
To me yasa ka san bai da kyau kuma kake yi? Yanzu wani nadama kai?
Na tuba, ba zan ƙara ba gawo. Allah ya yarda ba zan sake shaye-shaye ba.
Allah ya kyauta.